Bismillahir Rahmanir Rahim. Saɓanin tunani. Kashi na 11.
Kwanan ta 2 ta warke sarai. Wata rana ya shigo ɗakin ta ya same ta tana shirin ofis. Hannun shi ya ɗora akan wuyanta yana faɗin, "Wai an warke za a fara fita ofis, madam?" Murmushi ta saki tana faɗin, "Ba dole ba, tunda yanzu daga ni har kai a gidan muna ji muna gani yara sun zama 'yan gidan kakanninsu. Kuma idan na zauna gidan san bana jin daɗi. Gara mu je can tunda zan dinga ganin ko bebi na ne." Lakatar hancin ta yayi yana dariya. Daga nan suka shirya ya ja su a mota. A bakin harabar ma'aikatan suka rabu, kowa ya nufi ofis ɗinsa. Aiki ne ya cakuɗe wa Fatima saboda rashin shiga ta kwana 2. Tana zaune PA ɗinta ta yi sallama, ta amsa suka gaisa. "Hajiya, kwana 2 baki shigo ba. Akwai wata mata da ta dinga zuwa neman ki bata samun ki. Yanzu haka ta sake dawowa, tana can babban falo, kuma na ga aiki ya miki yawa." Kallon PM Fatima tai tana gyara takardun gabanta. Can ta nisa ta ce, "Bata faɗa miki abin da yake tafe da ita ba? Ina nufin ko neman taimako take yi?" "A gaskiya Hajiya bata ce min komai ba, duk na tambaye ta. Amma dai akwai alamun neman taimakon take yi. Kuma kin san wancan kes ɗin naku ya matuƙar koya wa mutane hankali. Idan sun zo neman taimako ba sa bari wani ya ji, idan ba wanda suka zo neman taimako wurinsa ba." Fatima ta yi murmushi ta ce, "Ai gara haka wallahi. Ke duniya fa babu wani abin yadda a cikinta. Saboda masu amfani da hakan suna cutar da marasa ƙarfi. Allah Ubangiji ya kyauta wannan lamari. Je ki shigo da ita mu ji me yake tafe da ita." Fita PN tai ta koma gurin dattijuwar, ta shaida mata ta zo in ji Hajiya. Cike da murna matar ta taso suka taho. Izinin shiga Fatima ta yi musu jin ana buga ƙofar. Ta miƙe ta dawo ɓangaren da take zama da baki idan sun zo. Matar ta tsugunna ta soma gaida Fatima. Da sauri ta ɗago ta tana nuna mata gurin zama. "Ina jin ki baba, an ce kina nema na. Yanzu haka aiki nake, saboda an ce kin zo ya fi so biyu sa na ajiye komai nawa, don na ji me yake tafe da ke." Sun kuyar da kai ƙasa matar ta tana faɗin, "Na san baki san ni ba. Da farko ina mai miki ta'aziyya akan rashin da kika yi. Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya kyautata makwancinsa. Na zo na sake nema wa yaro na yafiya ne a gurinki. Ni ce mahaifiyar Yakubu, wanda ya tona asirin Salim. Hakika ban ji haushi ko ɗarɗin hukuncin zaman gidan kaso da kotu ta yanke wa ɗana ba. Saboda taimako aka yi masa akan zunubin da ya aikata. Fatima, bawa bai isa ya tsallake ƙaddararsa ba. Amma ki yi haƙuri, na sani ke ɗin uwa ce, kuma kin san yadda ɗa yake ji akan iyayensa. Yaro na ya aikata hakan ne don nema min lafiya. Sai dai ban san cewa kashe mijinki za su yi ba, kamar yadda ya shaida min. Hakan ne bani ƙarfin gwiwar turo shi ya sanar da hukuma saboda na san Allah yana tare da shi, kuma wanda ya yi don Allah ba zai taɓa taɓewa ba. Ki yi haƙuri ki yafe masa don Allah. Ciwon zuciya gare ni. Ganin irin firgicin da na shiga sanadiyar rasuwar mahaifinsu, zuciyata ta kumbura, har sai da abin ya dangana da yi min aiki. Yakubu shine cina, shine shana. Yanzu haka tunda magani na ya ƙare nake fama, ba kuɗin da zan sai maganin. Ga wani bawan Allah da ya bullo yana son ƙanwarsa. Na rasa ina zan saka raina. Dalilin hakan na yi tattaki don neman taimako a gurin ki Hajiya. Ki taimaki rayuwata yadda Allah ya taimaka miki. Saurin goge hawayen idanunta Fatima tai tana duban ƙofa. Usman ne ya shigo tun ɗazu. Jin kalaman matar ya sa ya tsaya a bakin ƙofa. Takowa ya zauna ɗaya daga cikin kujerun gurin. Fatima ta kalli matar, zuciyarta na suya. Ta girgiza kai tana faɗin, "Hakika wanda ya halicce mu ma idan mun yi masa laifi yana yafe mana bare mu bayansa. Wannan ba wani abu ba ne. Abin da zan ce kawai shine Allah ya kyauta. Shi kuma yaro Allah ya nuna mana sanda zai fito. Allah kuma ya ƙara shirya shi, ya sa hakan ya zama izina ga 'yan baya. Ya fita kam na yafe masa, Allah ya yafe mu gabaki ɗaya. Yanzu wani asibiti kike zuwa ake duba ki?" Goge ƙwallon idanunta matar ta yi, tana gaya mata sunan asibitin. Fatima ta ɗauko takarda mai cike da bayanan kamfaninsu, ta miƙa mata tana faɗin, "Ga wannan ki je ki basu, duk abin da ake ciki za su neme ni. Idan sun gama za su baki duk abin da kike buƙata. Sannan zuwa gobe insha Allah za ki ga saƙon kayan abinci. Ita kuma yarinya da kika ce za a yi mata aure, ki turo min ita nan. Ta zo ta zaɓi duk abin da take so na kayan ɗaki, sai a siya mata. Sauran kayan kicin da abubuwan buƙatu, zan turo miki da wanda za ku je a siya komai da komai, sai ku yi amfani da shi. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya, ya sa a hidima lafiya." Matar ta fashe da kuka ganin irin karamcin da Fatima ta yi musu. Ta yi mata godiya sosai tare da addu'a suka yi ban kwana. Tana fita Usman ya dawo inda take ya zauna, ya tsare ta da ido. Dariya tai tana jin hancinsa. Shi ma dariya yayi yana faɗin, "Allah ya ji kan baban biyu. Allah ya sa ni ma a haifa min nawa biyun kwanan nan." Dariya ta dinga yi har da tuntsirawa tana riƙe ciki. Ya dube ta shi ma yana dariya yake sake faɗin, "Ko da yake ai ni 10 zaki haifa min. Duk shekara a dire min guda biyu. Kin gani shar da ni, na zama baban dozin. Lalle yaya baka da dama, Allah ya kawo masu albarka.
Wayanda za su taimaki addinin Musulunci. Tashi ka koma ofis malam, kaga saboda matar nan na zauna. Idan kuma ka zauna a nan sai ka taya na aiki. Miƙewa yana faɗin, bisa umarnin Gimbiya, na tafi ofis ɗina, a gama lafiya. Washe gari kanwar Yakubu ta zo ofis ta samu Fatima. Fatima ta kira kafinta ya zo da hotuna, yarinya ta zaɓi kalar kayan da take so. A take Fatima ta yi payment, yarinya ta yi mata godiya sosai. Cikin kwanaki kalilan aka kammala kayan da ta aika da su, da sauran kayan da ta yi musu alkawari. Lokacin da kayan suka isa gidan su Yakubu, kuka wiwi mamansa ta sa don murna, addu'a kuwa babu kala wacce bata yi wa Fatima da iyalanta ba. Bikin Hajara ne ya taso, aka yi hidima ta gani ta faɗa. Kowa ya nuna bajinta sa daidai ƙarfinsa. Bayan biki da sati ɗaya, Fatima ta koma bakin aiki. Tana zaune a ofis Dr. Amina ta faɗo mata a rai. Ta yi murmushi tana tuna irin alherin da matar ta yi mata da kulawar da ta bata. Sake sakin wani murmushin ta yi, ta ɗauki wayarta ta danna nambar yaya. Da dangin biya na uku ya ɗauka, yana faɗin, ranki ya daɗe. In zo ne, ana son gani na? Dariya ta ce, no mai gidana, dan Allah alfarma nake nema a gurinka. Dan Allah alfarma nake nema a gurinka. Idan an tashi daga ofis za mu je wani guri kai ziyarar bazata, idan da halin yin hakan mijina. Murmusawa ya ce, an gama diya, sai na ƙaraso ofis ɗin naki baby. Karfe 5 ya same ta a cikin ofis, lokacin ta gama komai, jaka kawai ta ɗauka. Suka jero abin gwanin ban sha'awa. Duk inda suka gitta sai an yaba musu saboda yanda suke. Gaban mota ya buɗe mata yana sunkuyar da kai alamun ya kammala. Ta shiga tana murmushin jin daɗi yadda yake mata a duk sanda za su fita, haka yake mata wannan karramawar. Ina maka nufa gimbiyata? Ya juya kan motar yana faɗi. Gidan dakta za mu je, amma kafin nan mu biya ta shago mai mata siyayya ɗan abin taɓawa. Hannun shi ya ɗora akan nata yana faɗin, lalle madam. Wallahi kullum ina so in miki maganar ta, amma sai in sha'afa. Ya kamata mu leƙa ta kam, saboda matar tana da kirki sosai. Ya kamata a ce tuntuni mun kai mata ziyara dama. Haka ne kan baby, ni ma ina zaune tunanin ya faɗo min a raina. Shine na ga ya dace mu je kai tsaye. Ban ma sanar mata ba, so nake mi mata bazata. Na san ba ƙaramin jin daɗi za ta yi ba. Allah dai ya sa mu same ta a gida. Ai kuwa gara da kika yi wannan tunanin. Yanzu mu biya mu ɗan yi mata siyayyar. Wallahi ko yaya. Na ma sa an saka buhun shinkafa a butsin motar nan. Sai mu duba wasu abubuwan. Babban shagon siyar da kaya suka shiga. Kayayyaki suka siya mata suka sake ɗaukar hanya. Suna hira cike da soyayya, har suka shiga cikin unguwar da suka taɓe mata kwatance. Kallon gidajen layin take tana duban adireshin gidan. Gaba kaɗan suka yi, sai ga su a ƙofar gidan. Jin hon ya sa mai gadi zabura ya buɗe gidan da sauri. Shiga suka yi faka mota a harabar da ake ajiye mota a gidan. Da sauri mai gadin ya ƙaraso bayan ya kulle gidan, ya zube a ƙasa yana gaida su. Usman ya amsa yana tambaye shi, dakta tana nan? Tana nan, ya ba su amsa suka shiga. Kwankwasa ƙofar babban falo Dr. Amina ta ji ana yi. Lokacin tana kicin tana gyara kwanukan da ta yi amfani da su, ta yi tuwon semo miyar kuka. Jin ana bubbuga ƙofa ya sa ta ajiye farantin da ke hannunta ta fito. Ta murɗa handle ɗin ƙofar, cike da mamaki mai haɗe da murna ta rungume Fatima. Ganin Usman a baya ya sa ta sake ta tana faɗin, lalle yau ina da manyan baƙi. To ina yaran nawa, ba dai ku kaɗai kuka zo ba. Dariya Fatima ta tana faɗin, a yafe mu dan Allah. Wallahi daga ofis muka yo nan, amma dai a yi haƙuri. Next zuwa su ne ma za su buɗe ƙofar da kansu. A malama, wannan dai wayo ne, ban yarda da shi ba sam. Ina dalili ina mafari, a kawo min yarana. Gaskiya gidan yari zan sake cilla ku. Wannan karan har da shi mijin naki zan aika. Ta ƙara shi magana tana dariya. Su kansu dariya suka yi. Suka yi wa kansu gurin zama a tsakiyar falon. Kicin dakta ta shiga, ta haɗo musu lemo masu sanyi ta dire a gabansu. Fatima ce ta kai hannu ta ɗauka ta ɓalle murfin gwangwanin ta kafa kai. Kallanta Usman yana gyaɗa kai. Ya dai kake gyaɗa kai malam, kai ma ka ɗauka ka sha mana. Dan wallahi ba zan baka ba in dai ba za ka sa hannu ka ɗauka ba. Dakta ce ta kalle sa tana murmushi take faɗin, lalle Fati, haka kike wa yayan dama? Sha kuruminka Usman. Ina da wasu zuƙa-zuƙan babies masu iya kula da miji. Zan zaɓo dan leliya in aura maka, tunda abin sha ma ba za a iya miƙo maka ba. Ajiye gwangwanin Fatima ta da sauri tana faɗin, ai ni da yaya mutu ka raba. Gashi nan tambaye shi, tunda ya ƙyalla ido a duniya ya ga an haife ni, bai sake kallon wata mace ba a doron duniya da sunan wani abu wai shi so. Na yi imani da Allah da a ce ban dawo gare shi ba. Wallahi sai dai idan babu ni a duniya shine zai yi aure ko yaya. Ta juya tana dubansa. Murmushi ya ɗauki leman da yake kan teburin, ya dube su yana faɗin, ai ba dan kin dawo ba kamar ƙarshen rayuwata babu aure. Amma tunda yanzu Allah ya sa kin dawo, ai kin ga sai in karɓi zaɓin likita in gwada mu gani. Daga nan idan zama ya yi daɗi sai in ƙaro biyu lokaci ɗaya, kin ga an kulle ƙofa. Bai kai ƙarshen magana ba Dr. Amina ta dinga dariya har da riƙe ciki. Musamman yadda ta ga Hajiya Fatima ta ɗore fuska sai muzurai take yi.
Shi kansa Usman dariya yake yi ganin yadda ta banko mai harara. Ka ga mutuniyar taka. Dr. Amina ta faɗa tana duban Fatima da ta shamur. Tunda kin yarda da mijinki, me na wani cune fuska guri ɗaya? Hajiya, saki ranki, ai babu ke babu wata a kusa da shi. Idan ma har kin ji labarin wata, kimin waya, zan zo har gida ki danne min shi in masa allura hana auruwa. Gaba ɗayansu suka ƙilƙile da dariya. Haka suka dinga wasa a junansu har sai da aka yi magariba. Suka yi mata sallama tare da bata alherin da suka kawo mata. Ta yi musu godiya tare da fatan alheri. Suka kama hanyar gidan su Umma don su yara suna can. Suna shiga cikin gidan, ‘yan biyu suka taho da gudu suna tsalle. Gaba ɗayansu zama suka yi a jikin Fatima suna mata gwaranci. Dan zuwa yanzu kafarsa ta ɗan yi ƙwari. ‘Yan biyu na da shekara 1 da wata 5, Fatima ta sake haihuwar ‘ya mace. Shagalin suna aka yi cike da farin ciki da walwala. Rayuwa ake tsakanin Usman da Fatima cike da tattalin juna. Kowa na kafa kafa da abin da zai ɓata ran ɗan uwansa. Yaransu sun taso cike da so da ƙaunar ‘yan uwa da dangi. Duk lokacin da aka yi hutun mako, can gidan Alhaji Al'amin suke tafiya gaba ɗayansu. Cikin shekaru ƙalilan, ma'aikatar su Ahmad ta bunƙasa sosai. Ko ina ka je sai ka ji labarinta saboda irin ingancin kayansu. Ga taimako da suke, marasa ƙarfi na matuƙar amfana da wannan kamfani, musamman matasa marasa ƙarfi, ba ƙaramin samun taimako suke ba. Lokaci ɗaya Allah ya wa Usman arziki na ban mamaki. Dabbannin al'umma ne suke samun aiki daga gare shi, don ya bunƙasa abin sosai. Zuwa yanzu irin wa'annan gidajen shinkafa biyar gare shi, sai na Fatima na zinare guda uku. Rayuwa ce ake shimfiɗa ta bisa gaskiya da amana da taimakon juna. Tammat bihamdallah. To, alhamdulillah masu sauraro, duka-duka a nan wannan ɗan gajeren labarin ya kawo ƙarshe. Alhamdulillah mun fara lafiya mun ga ƙarshen shi lafiya. Labari ne kam da yake ɗauke da darasin rayuwa. Wannan abin ya sha faruwa. Sai kana zaune da mutum cikin amana da aminci, sai ya bi ta bayanka ya ci amanarka, mafi munin cin amana. Hakan ya tunasar da ni cases ɗin da yake yawan faruwa, ka ji an ce wai mace ta kashe mijinta. Da yawa fa idan an tsananta bincike za ka ga framing ɗinsu akai, ba wai da gaske su suka kashe mazajen nasu ba. To, ai abin ne da mamaki. A ce kana zaune da mutum shekara da shekaru, maybe kun hayayyafa, rana ɗaya a ce wai ka ɗauki wuƙa ko wani makami ka kashe partner ɗinka. Wannan abu ne da hankali ba zai iya ɗauka ba. Da fatan mahukuntanmu za su ci gaba da ƙarfafa bincike idan irin wannan case ɗin ya tashi. Allah ya sa mu dace. Allah ka kiyashe mu da cin amanar waɗanda suka yadda da mu. Allah kuma ka kare mu daga sharrin cin amanar waɗanda muka yadda da su. Da haka nake cewa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum. Sai mun haɗu a sabon labari insha Allah.